Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Comrade MK Adam Rano, a Global Platinum Ambassador na CMDX, ɗaya daga cikin about ɗaya daga cikin cryptocurrencies waɗanda suke fast rising a duniya, a wanda suka fara from the scratch suke ɗagowa, skyrocketing to the moon. Yau ranar Alhamis, 18 ga watan Nuwamba, shekara ta 2020. A 'yan uwana, ina amfani da wannan dama ina yi wa mutane murna, musamman waɗanda Ubangiji Allah ya sa suka fahimci al'amari na blockchain, suka fahimci al'amari na digital asset a matsayin abu da yake hanya ce to the future. Ina kuma jajantawa waɗanda Ubangiji har yanzu bai sa sun fahimta ba. Mu kuma da Ubangiji Allah ya saka muke ƙoƙarin fahimtar da mutanenmu su fahimce ne yadda wannan tsarin yake, su fahimce da cewar lokaci ya wuce na tafiya ka ce za ka je ka hau wasu investments waɗanda suke ba za su baka mafita ba. Kai learning yadda za ka yi abu da kanka, kai investing akan neman ilimin yadda za ka yi gudanar da wannan abin, ka huta zuwa ka rika ba da kuɗinka a kamfaninnika, daga baya su ruguje, kana zuwa kana cizon yatsa. Learn yanayin yadda za ka yi making investment ɗinka, do it yourself. Ka fahimci yadda za ka komai, ka rika fa'idantuwa da duk nasarori da ake samu. Ina amfani da wannan dama ina yin godiya ga hukuma ta NITDA, Nigeria Information Technology and Development Agency, NITDA, tare da Ministry for Communication and Digital Economy, a ƙarƙashin jagorancin manya-manyan a masoya Nigeria waɗanda Ubangiji ya albarkantaka da jagoranta waɗannan ma'aikata wajen fahimtar da mutane hanyoyi waɗanda suke su ne future inda duniya take tafiya, wanda har mutane suka zo yanzu suke dogara a kansa. Mun samu ƙarfin gwiwa ne tun daga lokacin da wannan ministry ƙarƙashin jagorancin babban malamin Malam Pantami, Allah ya saka masa da alkhairi, yadda ministry in ta saka mutane su koyi abin da ya shafi blockchain. Shi ko blockchain yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da abin da ya shafi cryptocurrencies. Ba za ka taɓa raba blockchain da cryptocurrencies ba, duk da yake akwai various case uses da za ka iya amfani da blockchain abubuwa daban-daban, muddin kana son ka samu transparency, accountability, because open ledger ce wacce za ka iya carrying out duk wani transaction a openly, ka kuma iya tracking din wannan abin da ka riga kai making. Yan uwana, kar ku manta, cikin hukuncin Ubangiji, daga shekara ɗaya zuwa wata 2, shekara ɗaya da wata ɗaya yanzu da muke cikin harkar ta shafi blockchain, alhamdulillah, al'amura kamar wasa muka fara, amma yanzu gaba ɗaya rayuwar mu canzawa take yi. Don haka ko da ministry ɗin nan lokacin da aka shiga lockdown ta ce a mutane su koyar blockchain because zai alleviating din for poverty. Wannan ya saka mu ƙara zama so curious, muka ta faman ƙara bincike don ganin yadda wani abin zai kasance. Wallahi magana suke faɗa gaskiya ce. Muka ga cewa ba za mu iya yin shiru ba, dole dole a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya sai mun ƙara wayar da kan al'umma, because abu ne wanda yake legitimate, abu ne wanda yake in har kuɗinka za ka sa, ba wai kamfani za ka saka, wani ya bude kamfani ya ce yana ma'amalar cryptocurrency, ka ce wai za ka saka masa kuɗi ya rike ma kasuwanci, yana juya maka, yana baka abu kaza ba. To wannan zai iya karke muku da rigima, ko kuma ya zama ka yi asarar kuɗinka gaba ɗaya ma a nan gaba. Saraka wannan kasancewar kai ne a haƙƙu wanda za ka investing ɗin al'amarinka a blockchain. CMDX kuma tana ba da ilmantarwa ne ga duk mutumin da ya registration da CMDX. Za ka amfana da ilimi, ba wai siyan cryptocurrency ba ne ka yi lokacin da ka yi rijista. A'a, ka yi registration na farko, za ka benefiting da ilimi akan abin da shafi cryptocurrencies da issue na blockchain ma gaba daya, da al'amari da ya shafi artificial intelligence, wanda yanzu NITDA, Nigeria Information Technology and the Development Agency, NITDA, ta ba ta ƙara creating din center ma ta artificial intelligence. Muna yaba musu, muna ƙara jinjina musu, because ƙasar mu Tana ɗan tafiya a hankali, duk da tafiyar hawainiya ce, amma tana tafiya a the right direction. Kuma ina faɗa wa dukkan mutane da suka adopting din blockchain, suka karɓi cryptocurrency a matsayin way to the future, cewar wallahi shine future ɗin mutum. Idan kana da duk wani abu da ba wani abu yake baka ba da ya je gani, na yi analysis, gida na miliyan 10 in ka siya, kila abin da za ka riƙa samu haya bai wuce 500,000 ba, ya danganta ga location ɗinsa. Wannan 500,000 da sai ka shekara 20 baka mai da kuɗinka ba. Ya fa yan uwana, duk kuɗin da ka sai digital asset, ko da na just 1 million ne digital asset, ya danganta ga wani digital asset ka siya. Wanda na sani, wanda nake da wayo akai, CMDX. Ba yadda za ka yi ka sai digital asset na CMDX na a million naira, misali nake yi, ka kai wata 6 kuɗinka ba su ninka ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka yan uwana, wannan al'amari sai faman tashi yake. Mu da Ubangiji Allah ya azurta da sanin wannan abin, muna ƙara gode Ubangiji da ya buɗe idanun muka fahimci wannan abin, ko muka tashi fahimta, muka fahimce shi akan cryptocurrency wanda yake rising, because ɗaya daga cikin wani abu akan cryptocurrency ne ka san shi a lokacin da yake a araha kamar gyada, ka mallake shi a lokacin da yake da sauki. Lokacin da darajar ta daga sai ka sai da shi. A haka ne za ka fuskanci wani abu, amma ba lokacin da abu ya tsada ba. Look at Bitcoin yanzu, naira 170. As at 2010 za ka sayi Bitcoin guda 1250. A yanzu duk ƙwaya ɗaya ya kai dala 8,000 da wajen 700 a jiya, har da 800 ya kai a jiya. Dala dubu, I mean miliyan 8 da dubu ɗari bakwai, har da 800,000 ya kai a jiya, 17 ga watan Nuwamba. Ya ku yan uwana, idan da ka siya da naira 170 a 2010, da yanzu kana da miliyan 8 da dubu ɗari bakwai ɗin nan sau 1250. Kaddara ma ka sai da wasu kana da, amma za ka ci kasuwa. Ethereum a February na wannan shekarar ana sai da shi na 2020 40,000, an sai da shi ƙwaya ɗaya. Yanzu sai ka sa wajen 200,000 da wajen talatin za ka sai ƙwaya ɗaya. Ya ku yan uwana, mutum ya san cewa digital asset shine way to the future. Jiya na ga wallet ɗin wani bawan Allah wanda na ga naira biliyan 107 da miliyan 127 da dubu 137 har da yan canji a kai. Digital asset kadai na various cryptocurrencies. Wannan abin ya tayar da hankali, ya saka na ga cewar babu abin da aka fara. Ashe tuntuni masu kuɗi, Ubangiji Allah ya sa su wasu da dama sun fahimci wannan abin, suna ta making investment a kai, amma unfortunately talakawa sai tsoron asara. Duk kuma inda mutum yake tsoron asara, to bai kama tafarki da zai samu nasara a duk abin da yake wanda ya shafi entrepreneurship ba. Yan uwana, tun daga shekara ɗaya zuwa yanzu, rayuwar mu gaba ɗaya Ubangiji Allah ya fara canza ta automatically. Ko ba wani abu bane, za ka rijista a yanzu da CMDX da 30,000 a yau ranar 18 ga wata, amma na tabbatar da cewar duk inda aka kai sati ɗaya masu zuwa, ba na tunanin registration zai yi, because a Bitcoin yana ƙara ɗagawa, farashin CMDX shi ma yana ƙara ɗagawa. Saboda kai yadda ake registration yanzu ba zai yiwu ba a ce an ci gaba da registration a haka. Don haka duk mutumin da Ubangiji Allah ya saka ya saurari wannan abin a yanzu, to ina ganin cewar ya kamata ya amfani da wannan damar, ya ga cewar ya yi maza maza ya registration a yanzu, ya samu wanda ya share wannan bidiyo din gare shi, ya make registration. Kuma register da CMDX does not mean cewar wai kas ba wai yana nufin ka sai coins bane. A'a, register da CMDX yana nufin kayi registration, zaka amfa ka samu platform wanda zaka riƙa samun kuɗi, wanda zaka gina business a kai ka riƙa samun kuɗi ta hanyar me? Because ya yi adopting din referral system. Idan har ka faɗa wa mutum CMDX, company will compensate you, will send you compensation. Za ka samu wajen $25 by letting somebody know akan CMDX, ya san CMDX ta hanyar ka. Wannan abin yana daga cikin abin da ya sa mutane da yawa suke samun kuɗi. Kuma ina matuƙar farin ciki, ko a yau 19 ga watan Nuwamba, I'm sorry, na ce 18, 19 ga watan Nuwamba, a yau yau ɗin nan na samu wayoyi daban-daban daga wajen mutane a training da muke bara a training center ɗinmu.
Kuma mutane da yawa su ma testimony. Wani yake faɗa min, wallahi yake cewa babu abin da zai faɗa sai addu'a ga mahaifa da fatan alkhairi, because rayuwarsa a cikin wata 4 gaba ɗaya ta canza. Ne magana akan Abdulsalam, wanda shi ma in 4 months Ubangiji Allah ya azurta shi da sai mota ta getting to 2 million naira. Wannan abin yana faranta mana yana, because ba don wannan abin da muke ba, wasu da dama da basu ji wannan abin ba, da ko ba samu karfin gwiwa da za su iya making wani kuma wannan abin da za su iya cewa sun zama part of it ba, wanda har za su rika samun benefit. A yau na sami waya daga wajen Maryam Sa'id daga Bauchi. In tana jin wannan bidiyo din, ina godiya Maryam da Ubangiji Allah ya sa kika yi wa mahaifa na addu'a. Kika ce kin yi registration da 30,000 kawai, amma cikin hukuncin Ubangiji cikin satuttuka Ubangiji Allah ya baki abu sama da 100,000. Ina alfahari da wannan, kuma ina alfahari da nasararki. Kamar yadda nake faɗa duniya yanzu, akwai da dama daga cikin mutane yanzu ta hanyar wannan bidiyo da muke making, Ubangiji Allah ya sa sun samu dubu ɗaruruwa. Wannan abin babban abin farin ciki ne, babban abin alfahari ne a rayuwa. Kuma idan mutum Allah ya nufe shi da yin registration, ya ɗauki next step, muddin zai ɗauki gabarar faɗa wa mutane su san wannan abun through him, su making investment through him, to ina tabbatar cewa upgrade ya zama masa wajibi. Kuma akwai various hanyoyi da mutum zai riga ya gina business ɗinsa, wanda za mu yi a training wanda muke yi, muke kuma sakawa a YouTube channel ɗinmu. Don haka 'yan uwana, ka samu wanda ya share ɗin wannan bidiyo ɗin gare ka, kai maza maza kai enrolling, because farashin registration zai daga sama kamar yadda muke faɗa, kamar yadda muka farashin Bitcoin yana tashi. Yanzu muna at 2 satoshi. Therefore kuma ba ma amma fara ba, ko da waye yanzu gaba ɗaya akwai wani yunkuri da zai, because daga 1st December za a fara upgrade da CMDX tokens. Wannan upgrade da za a fara da CMDX tokens, automatically zai zama in za a upgrade sai an siyo daga exchange, sai wanda exchange a yi upgrade da shi zai kara masa value immediately. Don haka wanda Ubangiji Allah ya nufe shi da sanin wannan bidiyo, da wanda kuma ya ga cewa zai zama ambassador, zai rika share wannan information din, ina tabbatar maka da cewar sky zai zama da only limit wanda zai limiting ɗinsa. Wanda Ubangiji Allah ya nufa da fahimta, ina masa murna. Wanda Ubangiji Allah sai ya fahimta ba, ina jajanta masa, because ko ka so ko kaki, wallahi sai ka dawo abin da ya shafi digital economy very very soon. Kuma ina tabbatar maka da cewar muddin kaki, kamar kogi ne ya fashe. In kogi ya fashe ya to yana gudu, ka ce ka ko za ka tinkaro shi, kai opposing nasa, zai maka, zai ya mutsaka, zai maka ɗiban karan mahaukaciya. To a haka technology da kuma tsarin da blockchain zai da cryptocurrency zai tafi da kai. Dole sai ka bi wannan tsarin, because abu ne ya fara tun daga trade by barter, ban gishiri in baka manda, aka dawo yi cinikayya da wuri, wato cowries, aka dawo da zinare, aka koma abin da ya shafi silalla coins, aka koma abin da ya shafi takardar kuɗi, wato notes, paper notes, aka dawo abin da ya shafi kati, su ATM card, aka dawo abin da ya shafi cashless policy, sannan aka dawo e-transfer, wato harka ta cashless policy. To a yanzu abin da inda za a kwaje shine nan wani harka ta cryptocurrency, ko mutum ya so ko mutum ya ki. Jiya ina sauraron interview na wani bature da na gani a bidiyo, za mu sa a YouTube ɗinmu ma, yake cewa future na duk wani transaction da bankin wannan shi na wurin abu da ya shafi abin da ya shafi digital economy. Saboda ka mutane, is left over for you to come now, ko kuma ka zo a matsayin late comer. Kuma as far as CMDX is concerned, abin da ka rijista aka baka wannan $25 ce. Ita kuma $25 ɗin nan ba wai ana quantifying din sai a baka ita ne, sai a quantifying din wannan tokens din a matsayin reward da aka baka. Tana nan a $25 ɗinta. Idan farashin duk yawan abin da aka kwatanta $25 ɗin a yanzu, idan farashin nan ya zama sama, to ka tabbata ake ga cewa zai zama wannan $25 tana nan a matsayin $25, zai dawo zai zama reduced. Saboda haka idan Ubangiji Allah ya saka a ka fahimci wannan shi ne, kai registration, ka fara acquire din wannan tokens din, ka rika samun information kuma ta email ɗinka, correspondence tsakanin kai da company, ka san abin da ya karkare line, ka ce wai bari kawai ka sai tokens ɗin ka ajiye. Wannan zaka yanke samun information na ka san abin da yake faruwa akan CMDX. Saboda haka ina mana fatan alkhairi, kuma ina fatan za ku yi taking din bull by the horns. Delay is very very dangerous.
Because we can only change the world by changing the men. Wannan al'amari kuma na digital economy, in Allah ya yarda, za ku ga yanayin yadda zai zo ya canza rayuwar mutane da kamin na artificial intelligence ɗin nan wanda hukumomin suke ƙarfafa gwiwar yi yanzu da koya. Vice President na jina magana cewar ko zaɓe in ana so a samu transparency, sai an ɗora shi kan blockchain. Blockchain area sa ta riga tana so vast. Da haka, yan uwana, ina mana godiya da sauraron wannan bidiyo, ina mana fatan alkhairi, kuma ina fatan za ku yi maza maza ku sami wanda ya share wannan to you, kai sign up to him, ko kuma kai contacting ɗina idan ka tsince shi ne a wani wuri ta hanyar nambar waya 081 4451 3831 a manhajar WhatsApp, because bana receiving in call da namba din. Saboda haka ina yin fatan alkhairi, kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sa mu dace, because ina da yaƙini in Allah ya yarda, bijahi Rasulillahi, duk coin ɗaya na CMDX, bijahi Rasulillahi, zai zama up to a dollar a 2021 da za mu shiga tsakanin October zuwa December. Don haka ina fatan Ubangiji zai azurta ka ko zai azurta ki da fahimtar wannan, ki mallaki at least 1 million, ki siya daga matsayin open coin, ko ka siya ka ajiye shi, zaka ga abin da zai Allah zai maka. Ina fata alkhairi, Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu fara taka sabuwar rawa tare da ku kamar yadda za fara rera sabuwar waƙa insha Allah. Ina muku fata alkhairi. Naku Comrade MK Adam Rano, Global Platinum Ambassador na CMDX. Once again, thank you very much and God bless you all. Bye.